Za ka iya faɗa? To amma yanzu ba na cewa ga shugaban Izala nan na ƙasa ba, ai na bogi ne. In a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shi da yake tare da Izalar Sheikh Ismaila Idris, shine shugaba na gaskiya. Bai taɓa yi wa malam tawaye ba. Amma waɗannan ababin musulunci ‘yan tawaye ne. Shine adalci. Duk sun yi wa malam tawaye, sun kore shi. Kuma suka ce ba zai dawo ba. Kuma gane amana nake so nuna muku. Duk wanda suka yi mitin da suka kori malam, babu wanda ya cimma burinsa. Da wanda suka mutu da suke rayuwa, wallahi babu. Sai dai wanda ya gane ya gyara. Wallahi babu. Akwai wanda yake na gaba gaba, wallahi da ya zo zai rasu, rigar sawa masu kyau bai da shi. Abin da zai ci haka ake kame kame. Ka ɗauko su mana yanzu, ai yaran da suka rena ne su ne jagororinsu. Za ka iya faɗa? To amma yanzu ba na cewa ga shugaban Izala nan na ƙasa ba, ai na bogi ne. In a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shi da yake tare da Izalar Sheikh Ismaila Idris, shine shugaba na gaskiya. Bai taɓa yi wa malam tawaye ba. Amma waɗannan ababin musulunci ‘yan tawaye ne. Shine adalci. Duk sun yi wa malam tawaye, sun kore shi. Kuma suka ce ba zai dawo ba. Kuma gane amana nake so nuna muku. Duk wanda suka yi mitin da suka kori malam, babu wanda ya cimma burinsa. Da wanda suka mutu da suke rayuwa, wallahi babu. Sai dai wanda ya gane ya gyara. Wallahi babu. Akwai wanda yake na gaba gaba, wallahi da ya zo zai rasu, rigar sawa masu kyau bai da shi. Abin da zai ci haka ake kame kame. Ka ɗauko su mana yanzu, ai yaran da suka rena ne su ne jagororinsu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. A 'yan uwa, a halka ta huɗu, Izala ta jiya da Izala ta yau. To kun ji dai abin da shi wannan Alburhan yake cewa, ya ce ai shi wannan na bogi ne, ma'ana shugaba na ɓangaren Kaduna na bogi ne, shugaba na gaskiya shine Yahaya Jingir. To da Allah da Annabi, wannan zai zama addini? A wannan ya zama wasan yara. Kuma abin da ya sa zai zama wasan yara, na jiya da na yau dukka kamar goro ne ka raba biyu, ɗan juma ne da ɗan jummai. Yadda su wayancan na farkon, su Abubakar Gumi, su Sama'ila Idrisin, suka tsitsine wa junansu, suka kafirta junansu, suka kori junansu, to haka na yanzu ma. Ga shi dai yanzu wannan abin da yake cewa shi wancan din na bogi ne, shugaba na gaskiya shine Yahaya Jingir. Kuma ku ji wani abin mamaki, Yahaya Jingir shi waliyin Allah ne, wanda suka yi masu tawaye gaba ɗaya ba mutumin kirki, duk sun lalace. Na gaba gaban ma da ya zo mutuwa ko rigan sawa ba shi da shi. Saboda me? Saboda an yi wa Yahaya Jingir tawaye, waliyin Allah. Kai, ɗan Izala ɗan iska mutum ne wallahi tallahi. Nasa waliyi ne, saboda ma an yi masa tawaye. Yanzu inda cewa aka yi duk wanda ya yi wa Shehu Tijjani tawaye to zai mutu a lalace, rigan sawa ma zai rana shi, sai su kafirta ka. Amma yanzu ku ji abin da ya ce, duk wanda suka wa malaminsa tawaye, ya ce gaba ɗayansu a lalace suke. Ya ce kai na gaba gaba ɗin ma da ya zo mutuwa rigan sawa ba shi da shi. Allah bari sake dawo da ku, ku sake sauran zancensa.
Za ka iya faɗa? To amma yanzu ba na cewa ga shugaban Izala nan na ƙasa ba, ai na bogi ne. In a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shi da yake tare da Izalar Sheikh Ismaila Idris, shine shugaba na gaskiya. Bai taɓa yi wa malam tawaye ba. Amma waɗannan ababin musulunci ‘yan tawaye ne. Shine adalci. Duk sun yi wa malam tawaye, sun kore shi. Kuma suka ce ba zai dawo ba. Kuma gane amana nake so nuna muku.
Duk wanda suka yi mitin da suka kori malam, babu wanda ya cimma burinsa. Da wanda suka mutu da suke rayuwa, wallahi babu. Sai dai wanda ya gane ya gyara. Wallahi babu. Akwai wanda yake na gaba gaba, wallahi da ya zo zai rasu, rigar sawa masu kyau bai da shi. Abin da zai ci haka ake kame kame. Ka ɗauko su mana yanzu, ai yaran da suka rena ne su ne jagororinsu.
Kun ji ko dan Allah? Kun ji ko? Su nasu waliyai ne. Duk wanda suka taru suka kore shi, ba wanda ya cimma burinsu. A na gaba gaba wanda suka yi mitin din na kore shi nan, da ya zo mutuwa, abin da zai ci ya sha makame kame ne, rigan sawa na kirki babu. Saboda me? Saboda ya taba Yahaya Jingir. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Suna su waliyai ne. To amma a tattare da waliyai din, gashi nan shi kuma duk inda ya tafi shugabanci shine yake damunsa, shine shugaba, shine kaza. Shi kuma wannan waliyin din mataimakinsa ma bai sira a hannunsa ba, shi wannan waliya Yahaya Jingir don ya ci mutuncinsa yau, gobe ya sake cin mutuncinsa, ya zo ya yi kuka a yi sulhu, gobe kuma a zo a yi ce ya tuba. Haka ake tafiya. Wannan shine waliyi din. Yaya sai da ya cewa Sambo Rigachikun yana kiransa musulunci akan me? Akan siyasa. Shi ya ce zai yi Tinubu, shi ya ce zai yi Atiku. Wannan shine fa ya ce yana kiransa da musulunci, ya kore shi ma a cikin musuluncin gaba ɗaya saboda kawai bambancin siyasa. Shi yasa duk wani babba a wancan lokacin ya sani akan siyasar duniya ce suka fara rabuwa. Shine akan Saddam da Bush. Wasu ɓangaren suka goyi bayan arne Bush, shi yasa ake kiransu Bushawa a wancan lokacin. Kafin yanzu a zo a canja sunan a ce Kaduna Jos, Bushawa ake kiransu. Wannan kuma Saddam ake kiransu. Kuma a kasa da na sa muku a baya sun faɗa. A an zo ana cewa a 'yan Shi'a ne suka raba mu, a'a yaƙin Saddam da Bush ne suka da, a'a duk yanzu ba haka ba ne. Shi malam yaya abin nan Samaila Idris ne ya kori majalisan malamai. Saboda haka wannan rigiman da yake tare da su kaɗai har duniya ya tashi, kuma ba za su ma ba za su hada kai ba, balle su hada kai da wani har duniya ya tashi, har duniya. Saboda me? Sun wulaƙanta bayin Allah, sun kafirta bayin Allah, sun kafirta iyayensu. Ba wanda bai yi fada da ubansa ba, duk izala duk na kirki ba wanda bai yi fada da ubansa ba, ba wanda ubansa bai sine masa ba. Da yawa daga cikinsu kuma sun siya rago sun kai wa ubanninsu, sun siya nono sun kai wa uwayensu, yawancinsu. Wannan a bakinsu sun faɗa. Yabo ya faɗa cewa ba ɗan izalan da bai faɗa ya ce shi ma ya faɗa da ubansa sai da ubansa ya kore shi. Wannan fa shine izala. Saboda haka yanka yan uwa, a wattabi sabila man anaba ilai, wannan umarni ne na Ubangiji. Wattabi sabila man anaba ilai, ku bi tafarkin mutanen da aka yi musu niyya, mutanen kirki. Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min tawil hadith fatir samawati wal anta wali fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Wannan annabawa suke wannan addu'a. Saboda haka ba tafarki ba ne ta Allah da annabi. Kai ka san cewa duk da ake yi zuru-zuru da ido, yadda ake kafirta musulmai, kai ka san ba addini ba ne. Bari yanzu mu samu ku shi malami na gaba. Ji yadda ake tonon silili a ce wannan, a ce wai shine izala.
Abin da muka faɗa a kanku, mai bincike ya je ya bincike, ya tabbata. Kwanan nan na gani a Brekete Family ana rigima da ku a garin Gombe, kun ƙwace wa marayu gurinsu. Mijin mata ya gina makaranta ya bar duniya, kun yi barankan barankan kun ƙwace. Kwacen masallaci da kwacen makaranta wannan aikin ku ne. Ku kun san haka, ni na san haka, su ma sauran mutane sun san haka. Babu shakka na gani.
Har aka saka wani jarumi cikin malamai. Duk abin da muka faɗa a kanku, mai bincike ya je ya bincike, ya tabbata. Kwanan nan na gani a Brekete Family, ana rigima da ku a garin Gombe, kun ƙwace wa marayu gurinsu. Mijin mata ya gina makaranta ya bar duniya, kun yi barankan barankan kun ƙwace. Kwacen masallaci da kwacen makaranta, wannan aikin ku ne. Ku kun san haka, ni na san haka, su ma sauran mutane sun san haka. Babu shakka na gani. Har aka saka wani jarumi cikin malamai.
Wannan fa ba tsakaninsu da 'yan ɗariƙa ba ne ba. Wannan fa ba tsakaninsu da 'yan Shi'a ba ne ba. A'a, yesu yesu ahalus sunna. Yesu yesu da suke kiran kansu Izala. Kuma har yanzu fa ba mu zo kan tsakaninsu da salafiya ba tukunna. A'a, wata rigima ce ja har yanzu. Ɗan Izala bai yadda da ɗan salafiya ba, ɗan salafiya bai yadda da ɗan Izala ba. Ba su yadda ba. Su ma ɗin salafiya ɗin kashi-kashi ne. Kashi-kashi ne su ma. Ka fahimci zancen ku? To, wannan su ma ɓangaren su rikicin ja ne, shi ma za mu ɗauko maganganu irin su Jafar, maganganu irin su Albani akan Izala, maganganu irin su Yahaya Haifan, ga su nan dai barjak akan Izala. Shi ma rigima ce ja. Balle a ɗauko kuma tsakanin su Baffa Hotoro, su Albani, nan ma rigima ce ja. Sannan har yanzu rigima ce ja tsakanin su Mai Kwano. Eh? Kun ji shi wannan abin da yake cewa, cewa sun san duk abin da yake faruwa. Kwanan nan a Gombe marayu suka je suka kwacewa marayu makaranta, sai da aka yi tererensu suka gan ba sarki sai Allah, sannan suka ɗauka suka baiwa wayannan marayu makarantunsu. Sannan kuma ya sake ba da shaida, wanda kuma ya ce mutanen duniya ma shaida ne, kuma mu ma akan wannan shaida ne, ƙwace makarantu da masallatai. Kwace makarantu da masallatai. Wannan mu ma shaida ne, gaskiyar ka da ka faɗa malam a nan. Shaida ne mu ma. To yanzu wannan zai zama addini? Ka zo ka da ƙarfin tuwo ka ƙwace masallaci na mutane, ka mai da shi masallacin Izala, ka je ka ƙwace makarantu har da na marayu. Wannan a ce addinin manzon Allah ake yi? Fa saya'lamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibuna. Fa saya'lamu allazina zalamu. To bari ku ji. Wanda ba su raga wa junansu ba, kuna tsammani za su raga wa wani?
Akwai wanda kuma ya yi hatta minista mai lasisi musulmi a jihar Gombe ba? Ko ba za ka ɗaga masallaci da ya empowering ɗin ko limamai ko ladanai ko wani daga cikin waɗanda suke hidimar addini wanda ya empowering nasu ba? Malam Faruk Ba Musa, Allah ya bashi lafiya, zuwa ya je ya gina katafaren kamfanin zazzaɓe menene shinkafa. Mutum nawa suke cin amfanin wannan abun a jihar Gombe? Bai samu mukamin komai ba, ba shi da mukamin. Lokacin da ya yi abun ma bai ma declaring kansa cewa yana neman wani abu a jihar Gombe ba. Amma ya je ya kafa wa al'ummar jihar Gombe wannan kamfani, an zo ana cin abinci a jiki. Wannan bai kamata mu buga misali da shi ba? Tunda shi yanzu kama yana can kwance, so yake Allah ya tashi kafaɗunsa. Ba maganan ma siyasa yake ko maganan neman wani mukami ba.
Kun ji dan Izala ko? Shi dai duk inda rigimansa yake akan abun duniya ne. Kuma fa kar ka manta ba, su ɗin sun fito sun faɗa da bakinsu, sun ci sun lashe. Pantami Ya ba su 200,000, 250, 300,000. Duk malaman Izala da suke karatu yana minista duk ya raba musu, sun fito sun yi magana. Amma yanzu saboda irin hiddi da hasada na ɗan Izala, yanzu sun zo suna kwasar kafansa saboda me? Yana neman gwamna. Ku fahimci karatu. To yanzu ɗan uwansa ɗan Izala ma bai yadda Fantami ya zama gwamna a Gombe ba. To ya mu kuma 'yan ɗarika? Muna nan kan bakanmu raɗau, muna nan kan fatawan Maulanmu Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, da ka zabi ɗan Izala gwara ka zabi Kirista. Duk lokacin da ɗan Izala ya samu kafa, ruguza ka zai, kashe ka zai. Saboda haka muna nan tafe, bari abu ya kankama. Billahi la ilaha illa huwa, ba ma ɗarika na wasa. Duk wani makiyin Shehu Tijjani, wallahi sai ba za mu zame shi ba, wallahi tallahi. Duk wanda ya yi wa ɗarika illa, za mu gaya mutanenmu, wallahi tallahi ba su zaɓe shi ba. To wannan yanzu a gida ɗayan suke, kuma menene? Hasada ce. Saboda haka kuma irin wannan mutanen da sun ne, wannan shine akidarsu, su ya suma gashi na irin gumurzun da suke yi. To ta ina ake shi yasa in dai mai neman ya hada kan al'umma ne, to da Allah ya je ya fara hada wannan gidan, rigingimun da yake cikin wannan gidan ya gyara su, ya sulhunta su. Dama musulman duniya duk suna nan lafiya kalau, suna zaune lafiya kalau. Illar musulunci wayan nan ne. Saboda ka kar ma ka zo ka yi mana wata rudani kaza, a'a, illar musulunci wayan nan ne, su ne illar musulunci. Saboda haka bai kamata mutum ya zo zawiya ko taron 'yan ɗarikar Tijaniya a haɗa kai. To da wa muka ɓata, wa muka kafirta, wa muka zaga? Duk wanda muka yi masa raddi, su suka yi mana muka rama. Kuma wannan a ka'idar Allah haka sheke: fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. In an yi maka karama, to wannan sunna ce ta Allah. Allah ya ba mu dama. Shi ma Allah in an yi masa yana ramawa. To mu ma in kai mana za mu rama. Iyayenmu sun yi haƙuri, Allah ya saka musu alkhairi, suka ɗauki wala in sabartum fa huwa khairul lisabirina. Mu kuma mun ɗauki in kai mana mu rama. To me laifi a ciki? Saboda haka yau in suka ajiye makamansu, suka daina kafirta mu, kafirta iyayenmu da shehinanmu, ina muna da abin yi dama. Muna da lazimin safe, muna da lazimin yamma, muna da wasiba, muna da zikirin juma'a, muna da yawaita salatin manzon Allah, muna da yawaita istighfari, muna yawaita hailala. Mu tashi mu yi nafilfilu, mu karantar, mu je mu yi karatu. Muna da dama abin ayyuka tun da wayannan in iskan suka bayyana a duniya, suka hana duniya zaman lafiya. Saboda haka masu neman su hada kan mutane, to illar gashi nan, baka san cutan da yake damun ka ba, har abada ba za ka samu magani ba. Billahi la ilaha illa huwa allazi rafa'a samawati bi ghairi amadin tarawunaha. Wallahi al'azimu, ba wanda ya isa ya daidaita wayannan mutane duk duniya, babu. Mutum da zai yi barazanansa ya gama, kuma ya zo ya tada husuma a cikin al'umman da suke zaune lafiya kalau. Amma babu wani mahalukin da ya isa ya ce wai zai sulhunta wayan nan, a zo a hada kai a tafi. Karya ne, babu wani abun da zai, ba abun da za a yi. Kawai dai a zo a tada jijiyan wuya inda ma mutane suke zaune lafiyan su ma a tayar musu da fitina. To, bismillah. Mu je mu na biyu.
Wanga masallaci na gama, masallacin wa aka cewa? Malam wa? Ba nashi na ba, ba masallaci Malam Abdulrahman. Duk wanda ya raga mai, Allah ya ɗaya mishi albarka. Babanmu shi ya shugaba. Kuma ba sai na ɗo daga Sokoto ana siyasa, an ka ce Malam Abba shi yi wa'azi na a zaɓi musulmi masallacin gari. Malam Abba ya te yi, an ka ce ko kashe shi ana yi. Rikici ya yi rikici dai, mun ka yanke shawara, an ka yanke shawara uwayenmu da kowa a yi masallacin Juma'a.
Malam Rama Isa yana cikin wanda bai yarda a masallacin Juma'a ba. Bai yarda ba. Akwai wani malami daga Ginga ma da daddare ya cimma shugaba ya ce kashi goyi bayan ayi masallacin Juma'a. Shugaba ya ce ma malam ɗaki na mai littafi ya ce a wani littafi ma in rikici ya rikici masallaci ana rabawa biyu, wanga su yi sallah nan, wanga su yi sallah nan don gudun rikici. Ya goyi bayan an kai masallacin Juma'a. Malam Rama Isa bai goyi bayan masallacin Juma'a ba, ko da ko an ce na hina ƙarya na. Ƙarya ne. Sai da mun kai sallah domin a yadda ya taho a yi tahiya tare da shi, an ka ba almajiri ne malam Liman Abdullahi Umar, an ka ba shi limanci. Sai da mun kai Juma'a uku ba Malam Abdulrahman. Duk wanda ya riga mai Allah ya mishi albarka. Ya ce kuma bai tahowa sai ana bashi wa'azi ya taho sannan Juma'a ta huɗu. Hukunci na shi na daga ina? Daga ina? To ku ba ku san Izala ba. Na ma dace na ba su dama kamin magariba ta yi. Mai martaba sarki ya kira ni, nace mishi za ka yi sulhun mu, na yadda. Amma ka bari sai an yi balance. Sun yi, mun yi. Sannan cuwa-cuwa ba a magana, ni ba ruwana da cuwa-cuwa wadda mutum yake yi, kowa a gaban Allah, Allah zai mishi tambayoyi. To ana magana cuwa-cuwa a cikin ƙungiyoyin Izala. Yanzu garin nan babu inda an kai godabe an ka kare hili na mai sauran hili ne, wasu sun ka ce nasu na ko babu shi? Nasu na.
Shagiyar uwa. Kai. Kai. Allah ka raba mu da shari Izala. Yanzu fa wanda fa karkace dan ɗari ka Izala ne fa. To da Allah ku ji fa. Yanzu wannan a tsakaninsu ne fa, kar ka ɗauka tsakaninsu, a'a, ba ɗan ɗarika yake yi wa yanzu wannan raddin ba, ɗan Izala ɗan uwansu. Yace ana ma maganan cuwa-cuwa a Izala. Wannan ai ita ce dama riga da wando na Izala, cuwa-cuwa. Wannan ita ce fa akidar da yau ake tafiya a kanta. Shi yasa muka ɗauko wannan topic mai faɗi, mai dogon zango. A gane ko? Saboda wai da wa za ka haɗa kai ɗin? Da wayan nan? Wanda su ɗin cin dunduniyan junansu shine aikinsu, kafirta junansu yanzu shine aikinsu. Eh? To, saboda haka yan uwa, muna nan muna tafiya.
Wai na ce kun san shugaban da 'yan kamfani na jihar Kebbi, to waɗannan malamai da ake waye da shi. Wagga magana sirri ta hauka ku haɗa mu kowa. Waɗannan malamai da ake waye da shi daga manyan azalumai sai masu bakin iyaye. A to me kuma na jan haushi? Ku rage sauri mana, ai ba ni na karzo man ba. Daga kawo rahoto ku bi a hankali ga hujja. Malam Yunusa Jega, ko za ka iya wa mutane ƙarin bayani dangane da waɗanga azzaluman malamai da masu bakin iyaye?
In mutum ya ce na mai ƙazahi ya ƙara ta. Wallahi mafi yawa waɗanda a gehen malam, waɗanda duk adda sanin ciwon kansu sun bar wurin. In ka duba duk wanda a gehe ne yanzu, daga mai bakin uwa sai mai bakin uba.
La ilaha illallah.
Wallahi sai wanda an maci amana. Wallahi su sun kai yawa. Ban ce duka ba. Kuma in ba dan bai da kyau ba sai in liso sunan in waɗi ga inda uwarka ta yi ma baki, ga inda ubanka ya ma baki.
Kuna dai jin sirrika tonan asiri iri-iri daga bakinsu, wanda in mu ne muka zo muka faɗi wannan.
Kun ji ko? Malam Yunusa Jega. Wanda kwanakin baya mun yi sa'in sa da shi ma. Ya yi mun raddi, na yi masa raddi. Ku ji ko? Ya ce duk wanda suke kewaye da shi wannan shugaban malaman na Kebbi, ya ce mafi yawansu sai daga mai bakin uwa, sai mai bakin uba, sai maciyin amana. Ya ce kuma ba don ma kama suna ba kyau ba, ya ce da duk zai kama suna wane a rana kaza a guri kaza uwarka ta yi ma baki, wane a guri kaza ubanka ya yi ma baki, wane ka ci amanan wane. Ya ce duk zai faɗa. Ya ce kuma idan mutum ya ji ya ce ba haka ba ya kai kara tai. To wannan fa shine izalar shagiyar uwa wanda har yanzu ba a san ubanta ba.
Kana ina aka samu mai ƙarya don a samu kuɗi? Kana ina? Ni an sani in yi ƙarya don a samu kuɗi, ban san kai ba. Kuma ni ƙarya Allah. Shugaban majalisar malamai na jihar Kebbi na nan da rai ne, shi ya sami ƙarya.
La ilaha
Ni musibar su na gattawa shi na zaka gana aika kaina. Bala'in su wurin kuɗi wallahi ba su gani. Ni an ka ce in hau mumbari masallacin Juma'a na ɗaya in ce Alhaji wane ya ba da 100,000, lokacin 100,000 na masu kuɗi na fa. An ka ce in ce Alhaji wane ya ba da 100,000, an ka ce in ci mai albasa, wallahi dai garin ga yana Saudiya. An ka ce in yi ƙarya bisa mumbari.
La ilaha illallah.
Ni ce Alhaji ɗan malam bai garin ga yana Saudiya, ce in ni ce hauka huɗu.
La ilaha.
Sai na wani ce jama'a Alhaji wani ya ba da 100,000, Allahu akbar, ba san kare ta na ruwa ba. Malam na nan da rai ne, mutum kotu da kai. Mai kuɗin da nuwa ƙarya musu mambari yana nan da rai ne.
Inna lillahi.
Shari'a ba ta da sauƙi.
Tana da sauƙi.
Mai kuɗin Allah su hina jina. Ya dawo da Makka, ni ce kai, an ci ma albasa, ya ce ko wallahi wanda ya ci da shi ta kala ma billahi lazi kuwa bai ba 100,000 bai ko nan yana nan da rai ne ko bakka za cikin gashinta. Kai buranu to ka jiya wanda musulunci ne aka ci amana aka zaɓa ta ana kashe idala ne fa. Sannan ba mu san kai ba mu ganin muka zo addini da aka yashe cuwa-cuwa ta aka yi. Wanda shi ko mai kuɗi ya lallaɓo wuri na ya ce don Allah kika ce na ba da 100,000. Wallahi har yanzu bai bashe su ba. Ƙarya ɗaya ta. Ba kun ce kuna yawa ba, wacce yana yaga yi nan. Malam kana nan da ranka kana ji na. Mai kuɗin nan na nan da rai shi ni waɗan gidan shugaba nake fa na Igala. Ina zuwa mitin tun su si da Attaro na mitin. Kana ji da kyau? Sun tutukun gange da na mitin gidan ga. Tun su Aliyu Ladda na mitin gidan ga. Tun su Malam Aban na mitin gidan ga. Wane ne ya isa jayayya da ni da abin da ni sani?
Babu.
Ku kuna sabbin musuluncin Izala, kuna mutane hauka da hauragiya. In ƙadamiya ku kunya lauyoyin malam ku yi ƙara ta in turo mai kuɗin an yi haka ko ba a yi ba. Ya ce bai bai ko bai ce ba.
To.
To waɗannan ababe da suke yi sai na ga babu addini. Ni dama sai da na dama malam wani gidan na iske shi. Ni ce malam ce na wallahi ni gidan mu zan koma. Wallahi ni ba iya ta yadda. Kuma tun ran da na dawo gidanmu ni zauna Allah ya sami albarka.
Ka ji ko?
Albarkar da ni samu yanzu sadda yana tare da su ban da ita.
Ka ji ko?
Ci gaban da Allah ya ban yanzu tare da su ban da, domin da abin da samu suna kai ma. Kana ina aka samu mai ƙarya don a samu kuɗi? Kana ina? Ni an sami in yi ƙarya don a samu kuɗi, ban san kai ba, kuma ni ƙarya.
La hawla wala quwwata illa
Allah. Shugaban majalisar malamai na jihar Kebbi na nan da rai ne.
To, yan uwa, wannan fa shine Izala. Yace kana ina lokacin da Izala take samu mai karya dan Izala ta samu kuɗi, kana ina? Yace shi an sa shi yayi karya, kuma yayi karyan kuma a ina? Akan a masallaci, akan mimbarin manzon Allah, saboda a samu kuɗi. Kuma shugaban 'yan Izala na wannan jihar, shi na jihar, shi ya sa shi yayi karyar saboda a samu kuɗi. Wannan fa shine Izala. Yace kuma tun da ya gane cuwa-cuwa ne, ya ce ya zo ya samu babansa, ya ce to shi fa wannan Izalan nan ba gaskiya ba ne, zai dawo gidan babansa ya zauna. Kuma babansa shine a da shugaban malamai, shugaban Izala na jihar su. Ya ce tun da ya baro ya dawo gidansu, ya ce shi ya samu alheri, ya samu kwanciyar hankali. Lokacin da yake tare da su, ya ce baya samu komai, ba wani albarka da yake tare da shi. Wannan fa yasu yasu ne. Saboda haka yan uwa musulmi, wannan muna haskawa duniya ne ta gane sharrin Izala, kuma su ya su ma ɗin ga yadda suke. Saboda haka duk mutumin da ya ce zai sulhunta tsakanin wayan nan ma, ya tabbata ya shirya ɗaukan dala ba gamu.
Shirya ɗaukan dala ba Gomo. To dala ko da gamo ɗaukan dala ai masifa ne. Subhanakallahumma wa bihamdi. Nashhadu an la ilaha illallah, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa nabiyyika rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.